Mutum a Fuska, littafi na 15 kuma littafi na ƙarshe. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Mutum a Fuska, littafi na 15 kuma littafi na ƙarshe, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 14, mun dakata ne daidai inda mirginawa da ita yana ɗan abin na a samanta. Wani kallo ya bi ta da shi mai tattare da so da ƙauna. Hannuwansa ya kai a saman kanta, gashin kanta ya ci gaba da wasa da shi. Bakinsa ya kai a wuyanta yana sumbata tare da fitar da wani irin numfashi. Zuge zip ɗin rigar nata yana na shanunta ya bayyana, ya ci gaba da motsawa kafin nan ya kai bakinsa a ɗayan na shanun nata. Gaba ɗaya a jikin Shatu ya ƙara da mutuwa saboda da habibinta yake aika mata da wasu zafafan saƙonni a ko ina masu wuyar mantawa. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Masu saurare, littafin ya samu rubutu daga maman Sadiq, wanda ni kuma Sadiq din nake karantawa, amma ba mama na ba ne ita din, maman dan kankanin Sadiq ne, ni kuma dan babba babba ne Sadiq din. Ta a littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗara daga inda muka dakata. Kamar yadda na faɗa muku dai, littafin ya samu a sai ma ba ya samu rubutu zan ce ba. Zan faɗa muku a inda muka dakata din ne kuka ji ko? To yanzu sai mu ɗaura kawai. Littafin kuma na ƙarshe ne kamar yadda na sanar da ku. Kar ku ce dai bana gaya muku ne a ina muke, shi yasa na faɗa muku. Da ba dan haka ba ma wucewa kawai zan yi, kar ku ce an yanke. Saboda haka yanzu za mu ɗaura daga inda muka dakata. Ya faru kan sai da ya samu natsuwa tukunna, ko shi dan ma ya gaji ne da shanunsa, amma gaba ɗaya dai abin nan na ce zan faɗo wurin akwai damuwa, domin duk a lokacin da yake a tare da ita yakan kasa ma yin control ɗin kansa, yana ɗaga mata ne kafa ne kawai dai saboda ta saba a hankali a hankali. Ɗaukar ta yi a tare suka shiga toilet ɗin duk da tana jin kunyarsa. Bayan sun fito, kai tsaye part ɗinta ta nufa domin dai shiryawa, don ba za ta ma iya shiri a gabansa ba yadda take kallo. Idan ta ce za ta shirya a gabansa, na ran sai su koma gidan jiya. Bayan fitar ta, murmushi yayi domin dai kunya irin ta tana bashi da mamaki. Ya ci ma a ce ta saki jikinta da shi haka, dan to me ne ya rage ma? Komai yana yi mata, yana abun nan yana abun can, to me ya saura kuma? Shiryawa ta yi cikin wani irin material riga da siket ɗinta ya karɓi jikinta sosai. Ta yi kwalliya gaba ɗaya, kamshi take fitarwa ko ina, yadda kuka san cewa ta fito ne a Adamawa. Kallon kanta ta yi cikin ajin a jikin miro, murmushi ta yi ganin yadda ta yi kyau sosai. A falo ta fito a daidai lokacin da ya faru ɗin ke fitowa daga part ɗinsa cikin shigar ƙananan kaya. Kayan sun yi masa kyau sosai, ya fito handsome da shi. Ido huɗu suka yi tare da shi, sakarwa junansu murmushi suka tare. Ya faru ya ware mata hannuwansa alama ta zo, a hankali ta faɗa ya rungume ta tare da faɗa, "Nurul Hayat, Allah ya bar mu a tare da juna ni da ke har ƙarshen rayuwarmu. Ya ƙara mana so da ƙauna da amincewa a cikin zukatanmu," ya faɗa tare da laƙar mata hanci yana murmushi, ganin yadda ta ɗan lafe a jikin nasa kamar mage. Wayarsa ce ta shiga tsuwa, da sauri ya ɗaga kai. "Ango, ga muna a cikin gidanka fa, mu shigo ko mu jira ku shirya tukunna?" Eh? Hafiz ne mai faɗin haka a cikin zolaya. Murmushi ya bare ya kafin ya ce, "Kai dai ka dai ɗan jira a sama tukun, ka ji ko?" Haka ya rinka ya riƙe hannuwanta suka tafi, suna shigo da su a tare da matarsa. Ruƙayya yake Ruƙayya matarsa da yake ta fi shi tsiya, kawai tsiya take ma Dr. Faruk. Lemu da abin sha ne Shatu ta ajiye musu akan tebur, lemu kaɗai suka sha tare da faɗin a gida suka fito a yanzu. Hira tare da tsugunawa. Tsokanar Shatu Hafiz yake yi, ita Shatu murmushi kawai take. Jinkirar sallar la'asar da suka yi ne da ake yi ne ya tayar da su domin samun jam'i. Ba su tafi ba sai ƙarfe 6 suka yi sallama. Shatu da Ruƙayya kamar ma sun daɗe da sanin juna. Shatu kan ta je gidan su Mariya gun Inna Laure da Malam Kabiru, sun yi farin ciki sosai domin tuni Mariya ma ta faɗa wa iyayenta komai, sun ji daɗi sosai da ganin Shatu. A yanzu Malam Habu da iyayen Mariya zumunci ake sosai. Malam ya ji daɗi sosai da haka. A yanzu tsakanin Mariya da Shatu soyayyar da suke yi ma juna ce ta dawo sabuwa dal a tsakaninsu. Kowa yana ziyartar kowa. Don ga dukkan alamu ma za su haɗa auratayya tsakanin 'ya'yansu. Mariya da Inna Laure mahaifiyarta sun tafi ganin iyayen Shatu a tare da ita. Hajiya Asiya cikin mutunci da karramawa ta karɓe su kamar mata daɗe da sanin su, domin dai duk wanda ya fito ta ɓangaren Shatu suna girmama sa sosai. Mariya kam sakin baki ta yi da ita Inna Laure, suna kallon irin daula da arziki da Shatu ta fito a ciki, amma Allah bai yi ta rayu a cikinta ba.
Wata hikima ta shi kenan ta Ubangiji. A yanzu an saka ranar bikin ya Saifullahi da Husna, soyayya ce sosai a tsakaninsu. Haka shi ma ya habi ya Husna Hafsa yake so, ita ma tana ƙaunarsa. Tuni ma iyayen sun shiga maganar, har ma an saka ranar su a tare da ya Saifullahi. Wannan abun ya yi musu daɗi. Babu ma kamar Shatu da take ganin tuwo na maina tana a tare da ƙawayenta masoyan Husna an Hafsa. Yasir ne a kwance kan bed ɗinsa, juyi kawai yake, Shatunsa kawai yake tunani, domin dai har a yanzu ta ƙi fita a cikin zuciyarsa. Har a yau yanzu da yake a kwance ma yana fatan sake ganin ta a rayuwarsa. Daga wayar sai ya kira abokinsa Ahmad, yake tambayarsa har yanzu ba sa da wani labari akan Shatu. Labarin iya abin da ya sani ya faɗa wa Yasir. At the end yake ce masa Dr. Faruk yayan matarsa ya aure ta. Wata iriyar zabura Yasir ya yi kafin ya ce, "What? Why? Ta ya ma za ka min haka? Please friend, ka daina yi min wannan game ɗin, ka faɗa min gaskiya." Ahmad dai sake maimaita masa zancen yayi haɗe da bashi haƙuri akai. Ajiye wayar yayi tare da miƙewa, gaba ɗaya zufa ke fito masa ta ko'ina kamar ma wanda ya tseren gudu. Ba magana da ta tafi tayar masa da hankali a cikin jin wai Shatu ma ta yi aure, yarinyar da yake nema ruwa a jallo, wacce ma yake burin aure, wani ya riga sa ya yi masa shigar sauri. Kai, is not possible. Wasu hawaye ne ya ji suna bin kuncinsa sakamakon tausayawa kansa da kansa, wataƙila ma wacce yake yi don ita ma bata ma san yana yi ba. Ai da sauri gudu gudu ya isa part ɗin Hajiya Nafisa mahaifiyarsa. Cikin tashin hankali ya same ta a zaune kamar ma ƙaramin yaro, ya fashe mata da irin kuka irin na yara in suna son cakuleti. A rikici Hajiya Nafisa ke tambayar sa lafiya, ganin hawaye a idon tilon ɗan nata abin son ta. Faɗa mata komai yayi da Ahmad ya faɗa masa. Cikin tausayin ɗan nata lallashinsa ta yi tare da yi masa nasiha cewa wani baya auren matar wani. Allah bai Shatu matarsa bace, domin ta ma yi sha'awar. Ita ma ta yi sha'awar haka har cikin zuciyarta. Ya share hawayensa, a yanzu ya ma mancewa ma ya ma so ta a baya, domin dai ina son tafiya ganin Shatu a yanzu, Hajiya Nafisa ta ce da shi. A haka ya miƙe jiki babu ƙwari ya tafi shirya. A ɓangaren Shatu kuwa, Dr. Faruso da ƙauna da kulawa ce sosai suke ƙara yi wa junansu, kowa son faranta wa ɗan uwan nasa yake yi. Shatu kam a yanzu ta canza sosai, ta goge, ta sake wayewa da wasu abubuwa na rayuwa wanda ma a da can ma bata sani ba. Iyayenta da yan uwanta suna bata kulawa da ƙauna. Yasir kuwa bayan ya shirya, ɓangaren mahaifiyarsa ya nufa, hannuwansa ɗauke da kiɗin motarsa. Hajiya Nafisa ta ji daɗin yadda mata ga ɗan nata ya saki ransa sosai. Mahaifinta ta saka shi ne a gaba kafin nan suka shiga motar. Layin Ahmad ya nema akan yayi masa ƙarin bayanin inda Shatun ɗin ke a zaune. Ce masa ya nemi layin Saifullahi domin Shatun an ce ‘yar uwarsa ce. Okay. Shi ne kawai abin da ya ce, domin ya san gidansu Saifullahi. Mahaifiyarsa abokiyar mom ɗinsa ce, shi kuma Saifullahi friends ɗinsa ne. Hajiya ya yi wa bayani, hakan ya yi mata daɗi saboda ta san Hajiya Jamila aminiyarta ce sosai. Sun isa gidan Hajiya Jamila mahaifiyar Saifullahi. Ƙwarai Hajiya Jamila ta ji daɗin ganin Hajiya Nafisa domin sun kwana biyu ba su haɗu ba. Bayan sun gama gaisa, Hajiya Nafisan ke yi wa Hajiya bayanin abin da ke tafi da su game da Shatu. Labarin yadda suka haɗu da Shatu har zuwa zamanta a gidan ta faɗa wa Hajiya Jamila. Hajiya Jamila ita ma faɗa mata matsayin da take a tsakaninta da Shatu ta yi kafin ta ce 'yar ƙanwarta ce Asiya. An kai Hajiya Nafisa a gidan Shatu. A lokacin da Shatun ta ganta sai da gabanta ya faɗi. Hajiya Nafisa rungume Shatu ta yi tana jin daɗin ganinta. Munna ta yi ma Shatu na warwarewa lamarinta da ya bayyanar da gaskiyar lamari a kanta kafin ta ce ma sunan mama, kafin ta ce mai sunan mama, ni na yi miki kika me na miki kika guje ni? Please Shatu, ina yi miki son da nake ji kamar ni ce na haife ki, kuma kika gudu kika bar ni. Ko a yanzu ke ƴata ce domin ƴar ƙanwar mu ce, saboda Hajiya Jamila yayar mahaifiyarki ƙawata ce sosai. A nan ta faɗa mata sanin da suka yi na juna tsakanin ita da Hajiya Jamila. Shatu kam ita ma ta san son Hajiya Nafisa saboda taimakon da alkhairinta a gare ta, ba za ta taɓa manta da ita ba. Ruwa da lemo Shatun ta kawo mata, ruwa kaɗai ta sha ta yi shirin tafiya saboda magariba ta kusa. Har a bakin gate Shatu ta rako tana yi mata godiya domin ita ma ta ji daɗi sosai na ƙara haɗuwansu. Yasir kuwa da ke a cikin mota bai fito ba, numfashinsa ne ya kusa ɗaukewa sakamakon ganin yadda Shatun ta kuma zama Balarabiya. Domin idan ma shi ya ganta a yanda a hanya ma ba zai taɓa ganewa ba, zai ce wata Balarabiya ce daban. Wani baƙin ciki da takaici ne suka ƙara taso masa a daidai lokacin da Hajiya Nafisan ta buɗe murfin mota ta shiga ciki. Saurin kawar da kansa kawai yayi a gun Don kar ma ta gane shi. Tashin motar suka yi, Shatu na ɗan ɗagawa Hajiya Nafisa hannu. Falo ta dawo ta zauna domin jiran habibinta Dr. Faruk. Da yamma ne aka kira shi asibiti, ana son ganin shi saboda wata da ake so a yi ma aiki. A yau watanni 4 ne da auren Shatu kam a yanzu laulayi take sakamakon yawan bacci da ta sha da kasala da take ji a jikinta. Yan gulma, kuna son tona asirin babansa, to baran faɗa ba. Ganin hakan tuni ma Dr. Faruk ya ɗauke suka tafi asibiti, shi ya mata awon komai domin tabbatar da hasashensa. A gwajin farko ya tabbatar masa da tana ɗauke da ɗa a cikinta har na tsawon wata ai sati 5 a jikinsa. Haba, jin daɗi da farin ciki ne suka rufe shi lokaci ɗaya. Ɗaukar ta yayi rungumo ta a jikinsa, kiss yake sakar mata ta ko'ina. Cikin ya fara shafawa yana masa kiss. Cikin tsabar farin ciki da ƙauna tare da faɗin, "Ashe ni ma a yanzu na kusa zama daddy, za a kira ni da daddy." Bakin shi kai a cikin ta yana sumbata. A yanzu ko ina dangi da yan uwa kowa ya tabbatar da cikin da ke a jikin Shatu, don an faɗa ma kowa tana ɗauke da ciki. Kowa sai fatan Allah ya raba lafiya yake mata. Kula da tattali kuwa ta gani tana ganin sa a gun Dr. Faruk, komai kun san shi ke yi mata, baya son ma abun da za a ɓata mata rai. A lokacin ake shirye-shiryen su Husna ita da Hafsa, saura sati ɗaya bikin su. Hafsat da ya Habib, Husna da ya Saifullahi. Su Shatu kan babu zama, duk da ya faru da ya hana ta ma wasu abubuwa saboda duban da yake ɗaukanta akwai ciki a jikinta. An yi buki wanda ya ƙayatar, ango da amare sun sha kyau, an yi komai lafiya. Angwaye nake son faɗa, na ce ango. An kai amare gidajen mazajensu, Shatu kam ta yi musu hidima babu kama kafan yaro. Haka ya faru, shi kansa ya yi ƙoƙari sosai. To ni ma dai sai in ce Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya, dan ban da lokacin zuwa gidan amare. Shatu a yanzu cikin ta ya fito sosai. Dr. Faruk baya son tana yawan aiki, haka dai ya so ya nemi shawara a sama mata mai aiki domin ta huta. Tsaye ta ita ce ita ba ta son wata mai aiki don ba za a kama mata wata ta zo tana kalle mata oga ba. Dole dai a cikin yan uwanta na wajen mahaifiyarta aka samu Inno wacce za ta zauna da ita tana riƙa mata wasu ayyuka don dai ta ɗan girma ta zama babba. Ko da ma a cikin Shatu na wata 7 ya girma sosai, kamar ma ba za ta iya sati ɗaya ba ta haihu ba saboda girmansa. Kowa ya mamakin girman cikin nata tunda shine ma na farko. Cikinta a yanzu ya shiga watannin haihuwarsa, ko yau ko gobe kuwa. Kowa jira yake tare da yi mata fatan ta sauka lafiya, domin dai ba ƙaramin shiri aka yi ma haihuwar nan nata ba. Ba ma kamar da ta faru a kullum addu'arsa Allah ya saukar da Shatunsa lafiya. A yau misalin ƙarfe 9 na dare, Shatu ita da ya faru suna zaune a falo, ta ji babu abin da take so a yanzu kamar ma Maltina. Ya faru ya ɗauko ya buɗe mata, ba ta yi 10 minutes ba ta ji zuciyarta na tashi, yunkurin tashi take yi saboda aman da take ji yana shirin zubo mata. Ai da sauri ya faru ya riƙe ta, bai lura ba sai jin saukar amai a jikinsa, gaba ɗaya ma kayan jikinsa sun ɓaci. Ganin hakan ya tabbatar masa da lallai haihuwa ce ta zo mata. Bayan ta ƙare, ajiye ta yi akan kujera, ya nufo ɗakinsa, kaya ya sauya, ya ɗau hijab ɗinta ya saka mata. Inno ya kira domin zuwa asibiti. Jin abin da ya ce ya sa Innon shiga ɗaki ta ɗauko kayan da za a buƙata waɗanda ma Shatun ta haɗa wuri guda, sannan ta fito. Ko da ma ta fito, tuni ya faru ya saka ta a mota. Sannu ya yi ta faman jera mata, ganin yadda ma take mummutsunewa. Tana ta mummutsine mummutsine tana cije leɓe. Da sauri Innon ta shiga, ya tashi motar sai asibiti. Ko da sai isa asibitin, ya faru ya tsaya a kanta, sai nurse da mata da ke a tare da shi. Cikin hukuncin Ubangiji ba su daɗe ba, Shatu ta haihu saboda naƙudar tana a kusa. Ta haifi ‘yan uku ne, duk maza, barakalla da su, kamar ma kai musu magana su amsa. Haba, tuni ya bar ma ya ruɗe saboda tsabar murna. Inno kuwa tuni ba ta faɗa wa su Alhaji Ibrahim cewa suna asibiti bayan an haihu. Take take kiran kowa cikin farin ciki tana faɗa musu. Haba, tuni a cikin dare wasu ma suka kasa haƙuri suka zo asibiti. Da tabarika tun da ya ba wa nurse yaran yake gun Shatu domin dai tabbatar da ba ta lafiya. Ai, ba ta taimakon gaggawa don ta samu lafiya. Bayan ya ƙare mata komai, zuwa ya a saitin goshinta yana yi mata kiss, yana murmushin jin daɗi tare da yi mata sannu ya jiki, ya mata sannu babu adadi don ta haifar masa ‘ya'ya uku guda, kai masha Allah. Tun da asuban fari suke ta ganin mutane, ko da Safiya ke iyakacin iya bakin ƙoƙarinta, kowa ya zo a ciki kuwa har a ganin kakannin Shatu, wato Alhaji Bello Rabo shi da Inna kakar Shatu. Alhaji Ibrahim da hawayen farin ciki ya zo na ganin a yau shine da ‘yar 'Yar jikonta, 'yar jikarsa ta haifi 'ya'ya uku. Malam Habu shi ma ba bar shi a baya ba, haka Alhaji Hassan da Umma iyayen Dr. Faruk tare da Hajiya kakarsa, ita ma fa har kukan farin ciki ta yi lokacin da aka ɗauko mata jariran a jere cikin shiga mai kyau da alfarma, kyawawa da su. Kowa ya kalle su sai sun shiga ransa. Anti Sadiya ma ta zo da tsohon cikinta, ita ma ko yau ko gobe aihuwa. Husna da Hafsa amare sun zo su ma da mazajensu. Asibiti kam ta cika, Shatu kuwa ta ga gata gun dangi, Mariya ma ƙawarta ta zo. Sai da yamma aka ba su sallama, ganin ita da jerin suna da jariran suna cikin ƙoshin lafiya, kuma ga mutane sun bi sun dame su. Kai tsaye gidan iyayenta aka wuce da ita domin yin zaman jego. Duk da ya faru bai ji daɗin haka ba, ya ce shi zai iya kula da matarsa ba sai ma an kawo ta gida wani yin jego ba. Ya so ma a bar masa a barsa. Wace irin kula ce? Ba fa kula ba kai kuma mana alaji, ba kula ba, kula. An ce kula ka ce kula, me ka kula kuma a cikin kula eh? To, Hajja dai ta matsa ta ce dole fa, dole fa a tafi da ita. Domin wannan al'ada ce tun kaka da kakanni ake yin ta, shi bai isa ya hana ba. Shatu ko da suka isa gida ma an gyara mata gun da za ta sauka sosai tare da mutane da za su ci gaba da yi mata hidima har ma ta yi 40. Ƙoƙari kuwa ta ko ina a kowane ɓangare, hidima sosai da ta faru kam ya sa kuɗi kamar ma ba nemo su yake yi ba. Haka abun yake a gun Alhaji Ibrahim mahaifin Shatu, komai shi ke yi mata baya jira. Faɗa muku hidimar da aka yi a ranar suna fa ba zai faɗu ba, don dai kan ranar an sha bidiri bi ɗaya ɗaya don an huhuta an mummore. Abin kawai shine ni ban iya cewa komai ba. Na ga taron jama'a kai ka ce ma mutanen Kano aka haɗa gaba ɗaya a gurin bikin nan don yawansu. Aka ƙara ƙaro na Maiduguri, kun san suna da yawa sosai. Jarirai sun ci sunaye na Sahabbai, Sadiq, Umar, Aliyu. Dukkaninsu ba canza mun suna ba, da haka ake kiransu. Bayan suna haka Shatu ta ci gaba da ba wa yaranta kulawa matuƙa. A kullum ya faru sai ya zo sau uku a rana. Shatu a yanzu satin ta 4 da haihuwa, yara sun fara wayo, nono kawai ake kawo musu suna sha a tafi da su gun Hajiya Asiya. Gyara na musamman aka fara yi ma Shatu tamkar lokacin baya. Wata hajiya ce 'yar Zamfara wacce ma ta san sirrin magunguna matuƙa, don dama asalinta ma ita 'yar Nijar ce ta dawo Zamfara. Ita aka ɗauko Shatu domin tsimata bayan kayan ɗa'a, kuma tana haɗawa da shawarwari daban-daban. Kamar yanzu da Hajiya 'yar Zamfaran da take a zaune a ɗaki ita da Shatu, kallonta ta yi da kyau kafin nan ta ce, "Ku na tsofa kuma ku ɗauka ta. Aisha, ni dai an ɗauko ni ne domin in ƙara gyara miki rayuwar aurenki. To ni ki ji da kyau, ina da maganin mata mai kyau da inganci. Sannan dan kina amfani da magani ni ba shine zai hana mai gida ƙarin aure ba, a'a, saboda su maza kowanne da ra'ayinsa akan haka, domin dai wuni wani yana yaransa yake da burin ajiye mace ma fiye ma da ɗaya a cikin gidansa tun yana jinjiri. To ke mace komai kisarki, komai tsaftarki, komai biyayyarki ba zai hana shi fasawa cikin burinsa ba. Amma idan ma har kina kula da hakan to ba zai auri wacce ma tafi ki a gun shi ba. Wani kuma burinsa na mace ɗaya, amma matsalarsa ke sa ya yi tunanin ƙara aure, wato matsalar cikin gidansa. Don haka abubuwa uku zan faɗa miki, idan ma har kika kiyaye su to za ki ji daɗi a zaman aurenki. Ki zama mai tsafta, domin dai tsafta tana tasiri a zuciyar namiji ko da ko a ce shi ɗin ƙazami ne. Ki zama jarumar mace a gun shimfiɗar mijinki, kar ki kasance mai lalaci, domin yin haka tamkar nisan ta ƙaunar ki ce a cikin zuciyar mijinki. Ki zama mace mai biyayya ga mijinki ko ya yake, domin dai rashin nuna ɗa'a a gare shi tamkar ma kina dasa tsarki. Kina dasa ƙiyayyarki ne a zuciyarsa. Da yawa mu mata muna faɗar abu ba tare da muna gudanar da shi a cikin gidajenmu ba. Don Allah mu yi ƙoƙari mu gyara, mu riƙa kwatantawa. Haka Hajiya 'yar Zamfara ta ci gaba da bawa Shatu sababbin darussa waɗanda ma ba kowa ya samu ba, sai Hajiya 'yar Zamfara ce ta san wasu da yawa. Don haka ma masu son sanin sirrin darussan gyaran aure na Hajiya 'yar Zamfara to ku kasance da Hajiya 'yar Zamfara a cikin littafin nan. Domin dai Hajiya 'yar Zamfara ita ce biye da Maman Sadiq. Shatu gyaran da Hajiya 'yar Zamfara da ta yi mata ne ba zai faɗu ba. Shatu ta yi 40, dangi an raka ta gidanta ita da yaranta da suka yi barakalla da su. Da ta faru kan kamar ma ya tashi sama don murna. A wannan dare ya faru su ne kawai su ma ne kawai bai badan daɗi a lokacin da ya kusan Saboda daɗi, wani daɗi ya ji ta yi masa, ta yi zamzam da ita kamar ma ba ta haihu ba. Ya faru kuwa ta. Nema Shatu ya yi hutun sati ɗaya don ma ya ci amarci. Shatu ce a cikin falon an kawo mata ‘'yan ukun da tana ba su nono, ya faru ne ya nufo gunda suke cikin sha'awa da burgewa ya zo. Ya haɗa su duka ya runguma ya yi ma kowanne kiss. Kafin nan ya ce, "Aisha, tabbas ki alheri ce a wajena, kin ka farin ciki a rayuwata, ina son ki san da ban san ma adadinsa a cikin zuciyata ba. Allah ya bani ikon kula da ku har ƙarshen rayuwata." Amin, Shatu ta faɗa cikin farin ciki tare da faɗin, "Ni ma haka, domin dai ina jin ka fiye ma da yadda kake ji a ranka." Murmushi ya yi kafin nan ya zura harshensa cikin bakinta. Tsuwar da ya ji a wayarsa ya saka shi ɗaukar wayar, sannan mahaifinsa ya gani sunansa a kai. Sauri ya yi ɗauka ya ƙara gyara musu. A yau ne ma iyayen yaron da ke son Mimi za su saka rana. To, baban shi ke faɗa masa. To, shi ne abin da ya ce. So, da farin ciki ne suka ci gaba da wanzuwa a tsakanin Shatu da ya faru. To, na bar ku lafiya, na bar ku lafiya, na bar ku lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka da ka nuna min na kammala lafiya. Alkhairan da ke ciki Allah ka sada mu da su, kuskure kurakurai da aka samu Allah ka yafe mana baki ɗaya. Masoyana a duk inda kuke, ina godiya, ina jin daɗi, Allah ya bar mu tare. Sai kuma kun sake jin mu a gaba.